أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Ina mai maimaita godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan babbar cibiya. Domin masallacin Almanar ba masallaci ne kawai ba, masallaci ne da ƙari. Kana iya cewa cibiya ko markazi a larabce. Ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Ya kamata a ce an fara wannan program tun ɗazu. Yanzu da na iso sai ake gaya mun cewa ƙarfe 10 ne ya kamata mu fara wannan program. A lokacin na kira Malam Nasir Kidir, na ce ya aka yi kuka ba Almanar ƙarfe 10, alhali 10:30 ne na san time ɗin da muke tasowa? Sai ce a'a, kwana 5 a sati ne ƙarfe 10:30, amma duka ranar Asabar da ranar Lahadi ƙarfe 10 ne muke fara program. To ina jin wannan ƙaramar ɗimuwa tana daga cikin abin da ya kawo jinkiri wajen fara wannan taro. Amma dai ina addu'a Allah ya sa duk zaman da kuka yi wajen jiran wannan taro kuna cikin zama na alkhairi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wa inna ahadakum lafi salati ma damati salatu hiya tahbisuhu. Allah zai sa a dinga rubuta wa ɗaya daga cikin ku ladan yana yin sallah matuƙar ya zauna yana jiran sallah ne. Kenan duk mutumin da yake zaune don jiran aikin alkhairi, ko da ba a fara aikin alkhairin ba, za a ci gaba da rubuta masa lada. Balle alhamdulillah, sanadiyyar shugabanni da waɗannan manya-manyan shehunan malamai da suke wannan wuri, tuni an riga an fara program ɗin. Malamin da na samu yana wa'azi a halin yanzu, kullum ina maimaita magana duk sanda na gan shi. A jikina ina ji wannan bawan Allah lokacin da zai yi shekaru da yawa, ya ƙara tara shekaru, ya ƙara tara hankali irin na girma, ya samu furfura irin ta shekaru. To shine malamin da nake hasashen a Najeriya, wato zai ɗan maye mana, ya ɗan ɗebe mana kewar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da muka rasa. Wannan magana da nake faɗa, Allah ya sani daga cikin zuciyata take fitowa. Domin matashi ne, Allah ya bashi tarin karatu, Allah ya bashi natsuwa, Allah ya bashi gogewa da ƙwarewa a ilimi na fiqh. Kuma yadda Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya taso alƙali, kuma har yanzu shi ma alƙali ne na kotun musulunci. Sannan malami mai tarbiyya da karantarwa.
Da kuma irin wasaɗiyya da yake da ita a wajen karantarwa irin ta Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Muna addu'a Allah ta'ala ya ƙara wannan matashi albarka. Babban limamin wannan masallaci wanda ya cika duniya da karantarwa, muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Jiya da daddare muna tare da shi a wani taro har wajen ƙarfe 11 na dare. A lokacin yake faɗa mun, wajen ƙarfe 12 na dare kamin mu dawo gida, a lokacin yake faɗa mun cewa ai a nan ma masallaci ne za a gabatar da wannan lakca. Kamin lokacin ban san ina ne venue ɗin yake ba. Malam, muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Yadda kuka ci gaba da tarbiyyar waɗannan mata, Allah ya sa aljanna ta zama sakamako a lahira. An ce wanda ya ilmantar da mace guda ɗaya ya ilmantar da al'umma. To kai malam, inda wajen ilmantar da mata ne, ina jin duniya ka ilmantar ba al'umma kawai ba. Domin wannan ƙungiya sanadiyyar karantarwarsa ce. Akwai ƙungiyar Al-Ihsan, sanadiyyar karantarwarsa ce. Irin waɗannan ƙungiyoyi da suke aiki na alkhairi, waɗanda dukkansu malam ne ya kwan ya kwanci ya ƙyanƙyashe 'ya'yan kajin suka shiga gari, Allah kaɗai ya san iyakarsu. Darasin da aka ce zan yi magana a kansa shine tauye haƙƙin auratayya da kuma illoli da matsalolin da hakan yake wato ainihin haifarwa. Kenan darasin yana buƙatan mu yi bayanin menene haƙoƙin miji akan mata, menene haƙoƙin mata akan miji. Sannan mu tsallaka mu faɗi tauye wa'annan haƙoƙi wasu irin matsaloli yake haifarwa. To amma daga yanayin lokacin da aka ban, na gane haka ba zai yiwu ba, duk da na samu lokaci guda biyu. Ɗazu imam ya ce mun lokacin mu minti 40, daga baya kuma aka sake kawo mun wata takarda awa 1. Wayannan lokacin guda biyu ban san wanne ne annasik wanne ne almansuk ba, amma na 40 ne mansuk, awa 1 shine annasik. To shi ke da malam ya ƙara, liman ya ƙara mana minti 20. Dalilin da yasa na faɗi wannan magana, mata suna da haƙƙi guda 10 akan mazajensu, maza suna da haƙƙi guda 15 akan matayensu. Amma saboda ƙarancin lokaci ba zan samu damar ƙirga haƙoƙin duka guda 10 da 15 25 ba, zai zama har lokacin ya ƙare ban gama magana akan haƙoƙin ba. Alhali su haƙoƙin mun sha yin magana akan su a wurare daban-daban. Zan dunkule haƙƙin wato miji akan matarsa zuwa abubuwa guda uku. Haka nan haƙƙin mata akan mijinta zuwa abubuwa guda uku. Ita mata idan ka dunkule waɗannan haƙoƙin guda 10 da take da su akan miji, za ka iya mai da su guda uku. Saboda a ƙa'idar aure, miji da mata idan an haɗu za a yi zamantakewa, wato kaman kamfani ne aka haɗa. Ba a yin kamfani babu manajin darakta, dole za a samu wanda zai shugabanci kamfanin. Ƙur'ani mai girma ya nuna mana cewa miji shine wanda zai shugabanci gida, miji shine oga a gida, shine boss a gida. Ayoyi masu yawa, amma sanadiyar ba da misali a suratul Nisa, Allah maɗaukin sarki ya ce ar-rijalu qawwamuna.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Allah maɗaukin sarki ya ce ar-rijalu maza qawwamuna 'ala nisa, su ne shugabanni akan mata. Qawwama da ake magana akan ta ba wai ita tana zaune shi yana tsaye ba. A'a, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, a gida maza su ne shugabanni akan mata. Miji shine shugaban iyalansa a cikin gidansa. Ko da matar ta fi shi qualification shine shugaba, ko ta fi shi ƙarfin tattalin arziki shine shugaba, ko ta fi shi fitowa daga gida mai daraja shine shugaba, ko in sun tsaya a tsaye ta fi shi tsawo shine shugaba, ko in sun yi kokuwa za ta iya kada shi, dole dai shine shugaba. Shine ma'ana ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Me yasa aka naɗa miji shugaba? Sai Allah ya kawo dalili, yace abu na farko, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda ganin damar Ubangiji ya fifita namiji akan mace. Mafi yawa namiji ya fi mace ƙarfin zuciya, ya fi ta jaruntaka, ya fi ta ƙarfin tunani, ya fi ta ƙarfin tuwo. In za a dunkula hannu a ba hamata iska, ya fi ta jaruntaka. Shi mai gida ya fi ta hangen nesa. Wannan duk yana daga cikin abin da Allah ya fifita namiji da shi akan wa? Akan mace.
Shi yasa ya zama na namiji kasawa ne a wajen san an ce masa rago, amma mace yabo ne a wajenta in aka ce mata raguwa. Mace, eh? Namiji yabo ne a wajen san an ce mai mai ƙarfin tsiya. Mace gazawa ce da ci baya a wajenta in aka ce mata mai ƙarfin tsiya. Ba sani ba ko an gane karatu. Yanzu da za a samu wata mace a nan anguwar, a ce duk wanda ya kokuwa da ita za ta kada shi, ni dai wallahi ba zan aure ta ba. Kai fa Alaramma, Alaramma ma ya ce wallahi ba zai aure ta ba. To ba ni kadai ke da wannan ra'ayin ba, da za ku yi census a cikin maza, duk ra'ayin da suke da shi kenan. Shi namiji ya fi son mace raguwa, matsoraciya, mai saurin kuka, tana magana bakinta yana rawa. To a lokacin da zai rinka daga allon ku a faɗa, yana barazana, yana kin ganni nan gurin, billahi lazi ban tsoron kowa, in mutum ya taba ne sai in zama aradu, in yi tuma, in dirko kan shi. To in ta fi shi ƙarfi, zai irin wannan cika baki? Ba zai irin wannan cika baki ba. Ita ta zama raguwa matsoraciya shine yabo a gare ta. Kullum nakan ba da wannan misali. Wata rana ina ƙofar gida, sai na ji matata tana ihu a cikin gida. Na ɗauka gobara ce ta kama. Tana ihu, tana kururuwa bil haƙƙi, da gaskiya. Na danna da gudu cikin gida, na ambaci sunan Allah, na fada cikin gida da gudu. Kun san me yake faruwa? Na shiga tsakar gida ban ganta ba, ashe tana cikin ɗaki ne. Na ji ihu a ɗaki, sai na fada ɗakin. Ina shiga cikin ɗakin, kusa abin da na gani? Sai na ga akan gado take tana tsalle akan gadon tana ihu. Na ce, "Lafiya?" Tana nuna mun bango. "Lafiya?" Tana ƙa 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 ƙadangare. Wai duk wannan ihu da wannan balahira, wai kadangare ne shigo cikin ɗakin da. To yanzu wannan aka ce ita za ta shugabance ne, an samu matsala ko ba samu matsala ba? Shine ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Sai Allah ya ce abu na gaba da yasa Allah ya shugabantar da namiji akan mace shine wa bima anfaqu min amwalihim. Saboda maza a harkar aure suke ciyar da dukiya. Idan ana neman aure, mijin ke tashi ya je gidan su matar hira. Idan an je wajen hira an gama, shi yake mata kyauta. Idan an zo ɗaura aure, shi zai ba da sadaki, shi zai akwati mai taya har da kit, shi zai tana da gidan da za a zauna, shi zai biya kuɗin haya, shi zai biya kuɗin wuta da kuɗin ruwa, ya biya kuɗin wato makarantar yara. Duk wani abu da ake buƙata shi yake kashe kuɗi. Ko da tana da kuɗi, ba ɗora mata ta kashe kuɗinta ba. In ta sai naman miya a gida, sadaka ta yi, babu wanda ya ɗora mata, neman lada da falala ne yasa ta yi. Na'am, amma shi doka ce, shari'a ce ta ɗora masa cewa wannan nauye-nauye da ake kashe kuɗi a sauke su, shi Allah maɗaukin sarki ya ɗorawa. Allah ya ce to tunda yana da wancan fifiko, sannan kuma shi ne wanda yake kashe kuɗi, yake fama da ɗawainiya, to shi ya kamata a sa ya zama shugaba a cikin gida. Sai Allah ya ce to tunda miji shine shugaba, ga babban haƙƙin miji na farko, waɗanda sauran haƙƙoƙin duka kana iya dunkule su a ciki. Sai Allah ya ce fasalihatu, mata na ƙwarai. Idan kana so ka san nagartacciyar mace, in an ce macen ƙwarai me ake nufi, definition na mace ta ƙwarai, sai Allah ya kawo fasalihatu qanitatun, mubtada ne da kabar mubtada. Fasalihatu, nagartattun mata, mata na ƙwarai ba wasu ba ne, qanitatun ay muti'atun, su ne masu yi wa miji biyayya. Babban haƙƙin miji na farko, domin shine shugaba, shine haƙƙi na me? Haƙƙi na biyayya. Dan shugaba babban abin da yake buƙata a masa a duniya babu kamar a masa me? A masa biyayya. Wannan shine haƙƙi na farko da kana iya dunkule da yawa daga cikin wato sauran haƙoƙin da yake da shi akan matar a cikin wannan kalma ta me? Kalma ta ainihin wato biyayya. Abu na biyu na haƙƙi da miji yake da shi a wajen mace, wacce za ka ƙara dunkulo sauran haƙoƙin ka sanya a ciki, shine haƙƙi na girmamawa, bashi respect. Ya ga matar ta yadda shine oga, shine boss, ana bashi girma da kambamawa. Shi yasa saboda girmama shi, ko sunansa ba a so ta kira. In sunansa Sallau, kar ta ce Sallau, ko ta ce yara ku kira min Sallau a ƙofar gida. A'a. In sunansa Mudi, kar ta ce Mudi. A'a. Ana so ta nuna cewa mai gida ne wannan, a ga respect da girmamawa, ta ce mai gida, ko ta ce Alhaji, ko ta ce arama, ko ta ce liman, ko your highness, ko boss, ko oga, ko your royal highness, ko your eminence.
Ko Your Majesty, ko Your Excellency, ko akramakallah. Amma dai a samu wata kalma ta girmamawa da za ta kira shi da shi.
Na'am.
Wannan respect ne. In ana magana da shi, a ga kamar ana magana da wani kasurgumin sarki da Allah ya ba sarauta. Idan ana magana da shi, ya zama na ana masa magana ta girmamawa. Kalmomin da za a faɗa masa sai an zaɓo, sai an yi selecting. Ba kowace kalma ba. Ita kanta kalmar in an zaɓo ta, sai an mata kwalliya, an shafa mata hoda da gazar da jambaki da dangwalagoshi da jagira da jalebe, an mata hawayen masoyi kamin a miƙa ta zuwa ga mai gida. An rataya mata lu'u-lu'u da zinari kamin a ba mai gida. Wannan girmamawar tana da muhimmanci a wajen mai gida. Shi yasa Allah madaukakin sarki da ya zo magana akan alaka ta mace da namiji, sai ya ce wato walahunna mislul ladzi alaihinna.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم.
Allah ya ce walahunna mislul ladzi alaihinna. Zamantakewar aure a musulunci, maza na da haƙi, mata na da haƙi. Shine ma'anar walahunna mislul ladzi alaihinna. Kamar yadda miji ke da haƙi akan mace, to ita ma matar tana da haƙi akan miji, inji Allah madaukakin sarki. To amma duk da cewa kowa na da haƙi, sai Allah ya ce walil rijali alaihinna daraja. Akwai wata daraja da Allah ya ƙara wa miji, akwai wata daraja da Allah madaukakin sarki ya ƙara wa mai gida. Saboda haka mai gida ana buƙata a ga ana girmama shi, ana darajanta shi, ana ba shi respect. Wannan abu ne da yake da muhimmanci. Ba ku gane wannan sai in kun kalli zamantakewar gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aisha radiyallahu anha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana da ita, yake cewa yake Aisha, idan kina cikin yarda da ni nakan gane. Idan na yi miki wani abu kuma a matsayinki na 'yar adam kin fusata, kin yi fushi, matantakar ta tashi, ya ce nakan gane. Ta ce ya kake ganewa ya Rasulallah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kina cikin yarda da ni, idan za ki rantse sai ki ce wa Rabbi Muhammadin, na rantse da ubangijin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To ranar na san ana ji da ni, ranar na san a cikin soyayya ake. Amma idan wani abu ya faru na zamantakewa, ranki ya ɓaci, idan za ki rantse, maimakon ki ce wa Rabbi Muhammadin, sai ki ce wa Rabbi Ibrahim, sai ki ce na rantse da ubangijin Annabi Ibrahim. Aisha ta tuntsire dariya, ta ce ya aka ki gano ya Rasulallah? Ta ce wallahi duran da ka ji na ce wa Rabbi Ibrahim, to sunanka nake so in kauce wa saboda ka dan bani haushi haka. To amma dai ba zan tafi da nisa ba, sai in tafi wajen kakanka. Ku ji wata irin girmamawa. Wai miji zamantakewa yau da gobe ya yi wani abin da matar gida bata ji daɗi ba, amma bai gane a fuskarta ba, bai gane a kwalliyarta ba, bai gane a abincinta ba, bata rinka tikar yara a cikin gida baji ba. A kowace miji ya bata haushi, duk yaron da ke gidan ranar ya shiga uku. Ta rinka ɗima shi tana ɗan wai duk bai gane a nan ba, wai ba inda ya iya ganowa sai a wajen rantsuwar ta iya ganewa. Wace irin girmamawa ce wannan? Ku kalli irin respect din, ku kalli irin girmamawa da take wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Magana Annabi yake da ita, ya ba ta labarin wata mata da ta nuna wa mijinta soyayya, ta nuna wa mijin ƙauna, take girmama mijin. Matar da ta zauna a tarihi har Annabi yana ba da labarin, ita ce wa? Ita ce Ummu Zar. Da ya gama ba ta labari sai ce ana laki ka abi zar'in li ummi zar'in, ni a wajenki kaman Abu Zar'i ne ga Ummu Zar. Saboda Abu Zar ya kyautata wa Ummu Zar, ya girmama ta, ta yi masa kirarin da ba a taɓa samun wata mata a duniya da ta yi mijinta irin wannan kirari ba. Amma yana cewa ni a wajenki kaman Abu Zar'i ne a wajen Ummu Zar. Ta daga kai ta kalle shi ta ce waye Abu Zar'i ana magana ka ya Rasulallah? Bal anta khairun min abi zar'in li ummi zar'in ya Rasulallah. Kafi alheri fiye da Abu Zar'i gawa ga Ummu Zar. Ana magana kai manzon Allah, wane ne wani Abu Zar'i da Ummu Zar'i? Wato tana nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duniya ba za a taɓa yin miji mai gida irin shi ba. Wannan shi ake cewa girmamawa. To miji yana buƙatar wannan respect, yana buƙatar wannan girmamawa. Ya ga matarsa tana kallonsa, duk duniya ba miji na ƙwarai kamar shi, duk duniya ba namijin da ya cika kamar shi, duk duniya ba mai tausayin shi, duk duniya ba wanda ya iya riƙe aure kamar shi. Haka addinin Musulunci yake so ya ga mata tana kallon wa? Tana kallon mijinta. Abu na uku wanda suka yi tarayya a ciki shine ta rinka nuna masa ƙauna da soyayya. Waɗannan abubuwa guda uku Sauran haƙoƙin duka kana iya dunkule su a cikin wayannan abubuwa guda uku. Shi yasa na takaita a kansu, wato domin takaitawa. Ita ma cikin haƙoƙin da miji zai bata guda 15 ɗin nan ana iya dunkule su, guda 10 ana iya dunkule su a cikin haƙoƙi guda uku. Wasu iri ne haƙoƙi guda uku? Duk lokacin da aka ce wannan shugaba ne, wannan kuma mai biyayya ga shugaba ne, to akwai abin da wanda ake shugabanta yake buƙata. Menene abin da wanda ake shugabanta yake buƙata? Shine shugaban shi ya tausaya mashi. Saboda haka abu na farko da mace take buƙata a wajen miji, ta tsaya ta ga cewa mijin yana tausayinta, mijin yana tausaya mata, ya damu da ita, bai son ta shiga matsala, bai so ya ga ɓacin ranta, bai so ya ga damuwarta, bai so ya ga ta shiga wani halin kakanikayi. Zai yi iya ƙoƙarinsa, duk abin da zai iya yi a duniya zai yi domin ya ga ya sauƙaƙe mata wahalar rayuwa, ya sauƙaƙe mata ɗawainiyar rayuwa, ya gina mustaqbal nata, ya rungumi 'ya'yanta, ya tausaya musu. Wannan duk mace tana da buƙatar wannan a wajen mijinta. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fi kowa ba da misali. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga matarsa cikin damuwa, to ba zai rabu da ita ba sai ya cire wannan damuwar daga fuskarta, ya maye gurbin damuwar da murmushi da fara'a kamin ya rabu da ita. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya shigo cikin gida sai ya samu matarsa Safiya tana kuka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo kusa da ita ya ce, ya ke Safiya, me ya same ki kike kuka? Safiya ta shiru, kuka kawai take yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya matso kusa da ita, ya sa hannuwansa masu albarka ya kama hannunta. Safiya ta ce annabi yana kama hannuna, hawayen da ke zuba sai na ji sun tsaya cak kamar an yi ruwan sama an ɗauki. Manzon Allah ya ce, ya ke Safiya, menene yasa kike kuka? Safiya ta gagara magana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa hannunsa mai albarka yana goge hawaye daga idanun Safiya. Yanzu Safiya ta iya yin magana da ta ji sanyin yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a jikin fuskarta. Safiya ta ce, ya Rasulallah, dan me ba zan yi kuka ba? Hafsa abokiyar zamata ita ce ta ce mun bintu Yahudi, yar ba Yahude. Wannan abun ya mun zafi yasa nake kuka. Hafsa gaskiya ta faɗa, ba ƙarya ta yi ba. Safiya ba Yahudiya ce, Yahudawa suka haife ta, ba ƙarya ta yi ba. To amma la'akari da zargin da Allah ya wa Yahuda a Qur'ani mai girma, wannan ne yasa abin yayi wa Safiya zafi har Safiya ta fashe da kuka. Sai manzon Allah ya murmushi ya ce, ya ke Safiya, yanzu wannan shine abin da har zai bata miki rai? Idan ita Hafsa bata san matsayin ki ba, ke baki san matsayin kanki ba. Bari in gaya miki ke wace ce domin duniya ta sani. Ke fa saboda tsabar gata, babanki annabin Allah ne, kawunki annabin Allah ne, mai gidanki annabin Allah ne. Ban gane ba ya Rasulullah. Yace da tace miki ba Yahudiya, kar ki manta kin fito daga tsatson Annabi Musa ne, annabin Yahudawa gaba ɗaya, saboda haka babanki annabin Allah ne. Wane ne kawunki? Baffanki. Baffanki shine Annabi Harun, yayan Annabi Musa, saboda haka baffanki annabin Allah ne. Yace kuma angonki annabin Allah ne. Yace ni Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Faɗa mun wacce take da irin wannan darajar a duniya. Safiya ta fashe da dariya ta rungume manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci. Wannan haƙƙi ne da mace take da shi, ya zama na ka tausaya mata, ba ka same ta cikin ɓacin rai ba ka ce ke dakata ta sallah, ban san rashin hankali, to me aka miki a cikin gidan nan? Ni saurara ki ji, haka Allah ya yi ni ragon mutum, na tsane shi. To kaga wannan ai babu tausayawa a ciki. Ba haka ake huɗa tsakanin mata da miji sai ka ce General Burta yana ba da command a Sambisa Forest ba. Wannan ba ita ake cewa hudda ta da ke tsakanin mata da miji ba. Abu na biyu da mata haƙƙi da take da shi akan miji shine ya nuna mata soyayya da ƙauna. Wannan haƙƙi ne take da shi a kansa. Shi yasa wayannan haƙoƙi guda biyu na tausayawa da soyayya da ƙauna Allah ya haɗa su a cikin aya ɗaya. Ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة.
Yawa.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah ya ce wa min ayatihi, yana daga alamomin da za ku gane girman Allah da matsayin Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, yadda Allah ya halitta muku matayenku daga karan kawunanku. Sai Allah ya ce litaskunu ilaiha, domin ku samu natsuwa a wajen zamantakewa da wayannan mataye. Sai Allah madaukin sarki ya ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Sai Allah ya sanya zurfafaffar soyayya. Kalmar mawadda, akwai sunan Allah alwadud, mai tsananin soyayya ga bayinsa, soyayya da tafi soyayya da ke tsakanin uwa da ɗanta. To irin wannan soyayyar Allah yake so ya gani tsakanin mata da miji, soyayya da ta wuce soyayya tsakanin uwa da ɗanta, shine waje alabai da kum mawaddatan. Sai Allah ya ce wa rahama, sannan Allah ya sanya tausayi da jinƙai a tsakaninku. Saboda haka mace bayan an nuna mata tausayi da jinƙai, to kuma tana da buƙatar a nuna mata soyayya da ƙauna. Wannan ne dalilin da zai sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nuna wa duniya yadda ake zamantakewa ta soyayya da ƙauna da mataye. Shi yasa rashin irin wannan haƙƙi a baiwa mata wanda za mu samu a cikin illoli yana daga abin da ya haifar da kalle-kallen banza da wofi da mata suke yi wajen koyo soyayya. Ba su san soyayyar a cikin addinin Musulunci take ba. Wannan shi ya jawo MBC Bollywood ta baje kolinta, shi ya jawo Zee Aflam ta baje kolinta, shi ya jawo Arewa 24 ta baje kolinta. Duk wata tasha ta lagawo, to abin da ya jawo ta baje kolin ne saboda an ɗauka daga nan za a samo soyayya. An manta ga jagoran masu karantar da soyayya shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya zo da saƙo wa duniya gaba ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda tsabar nuna ƙauna da soyayya ga iyalansa ya kai matsayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da matarsa yake cin abinci. Ya ma ce ka ɗauko lomar tuwo ka sa a miya, matarka ta buɗe bakinta ka jefa mata ta cafke da baki kamar golkifa ya cafke ƙwallo ta haɗe, Allah zai baka lada kayi sadaka. Wa ya karantar da wannan? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana lissafa sadakoki ya ce hatta luquma taj'alha fi imra'atak, har loma da zaka sa a bakin matarka Annabi ya ce sadaka ce. Yana daga cikin nuna soyayya, manzon Allah yakan ci abinci da matarsa Aisha radiyallahu anha tace har gurgure gurguren kashi muke yi, in gurgura in bashi, ya gurgura ya fasin mun ba, in gurgura in sake mika mashi. Tace in zai gurgura sai in kalla in ga ina zai sa bakin shi, tace sai in ga ya sa bakin shi daidai inda na sa baki na, tace sai in ji wani irin daɗi ya kama ni. Wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in aka yi nishaɗi har tsere tseren gudu yake yi tare da matarsa, wannan ta tsaya shi ya tsaya, a samu coach, on your marks, ready, go. Aisha ta taɓa wuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ranar ne ta dariya saboda farin ciki. Da ta yi cikar ɗaki ya ce a sake gwadawa, Annabi ya wuce ta, Annabi ya kalle ta ya ce hazihi bitilk, da muna 1-0 yanzu an dawo 1-1. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saboda nuna ƙauna Annabi tare da matarsa yake wanka. Nawa ne cikin mazaje ke wanka da matarsu? Wani in tana amarya tare suke wanka, ta haifi 'ya'ya bakwai an daina, ko 'ya'ya 27 ta haifa, sunna shi ne ka je kai wanka tare da ita. Ku karanta ko Bulugul Maram, duk hadisan da suke magana wankan janaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga matansa aka samu, tare da matansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wanka. Yana daga nuna mata ƙauna da soyayya yawan sumbanta ta da yi mata kiss. Aisha radiyallahu anha tace manzon Allah ko masallaci zai je yayi alwala, in ina tsaye sai ya biyo kusa da ni ya dan mun kiss a kuma tuka min ya wuce masallaci. Alwala ya zai je masallaci amma sai da ya bi ta wajen uwar gida aka mata kiss sannan aka wuce. Me kake tsammani yanzu idan ya dawo? Yanzu mun ɗauka wannan harkar bature ce, bature shi ya riƙe wannan bai jefar ba, alhali sunnar Annabi mu ce. Bature ko kasuwa zai je ya manta bai yi wa matarsa kiss na ban kwana ba, ko zai je office, in ya kai bakin ƙofa sai ya tsaya, daga can ya ce hi, ita ma daga can ta ce hi darling, sai jefa mata, ita ma daga can sai ta cafke sai ta jefo mashi, sannan ya kama hanya fita. Addini mu ne ya karantar da wannan. Yawan maimaita mata ina son ki, da safe ka ce mata kana santa, da rana faɗa mata kana santa, kamin ta bacci kai ta yawan maimaita mata kalmar soyayya. Hadisi ne ingantacce a kai, sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai Annabi ko sunan matarsa zai kira sai ya sa style dan ya gwada mata soyayya. In zai ce Aisha, ya ce ya Aish, inna Jibril ya qara'u alayki salam.
Ya ke Aish, Jibrilu yana gaida ke. Aisha ta ce na rasa abin da ya fi daɗi, gaisuwar Jibrilu ko da Annabi ya ce ya Aish. Ya zama sunna ko bai zama sunna ba? Kai ma kana da matarka sunanta Jummai, sai ka ɗana sunna. Maimakon ka ce Jummai, ka ce Jumi. Ka ɗana sunna ko ka ɗana sunna ba? Kai ma ka ɗana. Hadisi ne daga wa? Daga Annabi Muhammad. Ana so ka kira matarka da sunan da zai fi kowanne ba da sha'awa. Idan sunanta Zainab, ka ce Z baby. Ka tada kura ko ka tada kura ba? Kai ma ka tada kura. Saboda haka ana so a ga maza suna nuna wa mata ƙauna da soyayya. Wannan tarbiyya ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malamai sun ce tausai da soyayya ba abin da ke canja mace kamar wannan. Idan mace ta bijirewa mai gida, tausai da soyayya yana sa ta dawo ta biyayya. Idan mace ba ta ƙaunar miji, in ya gwada mata tausai da soyayya, yana iya canja zuciyarsa ta dawo ta ƙaunace shi. Kai ba wannan ba, mace in ba ta da lafiya, ba a samo likita ba, tausai da soyayya yana iya sa ta warke ba tare da ta sha magani ba. Ya za ka gane wannan? Yanzu ka dawo gida ka samu matarka ta yi shiru, me ke faruwa? Ta ce kai na ke ciwo. Ka ce saurara ki ji, ni kin gani nan da inda rago ke, billahi lazi na tsane shi. To menene ciwon kai? Daga ciwon kai ko shine kai ta faɗa, kai bala'i, kai bala'i. Ka ce to bari in je in siyo miki magani. Wallahi ko ka siyo ta sha ba za ta warke ba. Ba abin da take buƙata ba kenan. Amma kana cewa Talatu, me ke faruwa? Ta ce kai na ke ciwo. Kana riƙe da ƴar ƙaramar jaka, ka sake ta ta faɗi ƙasa. Ciwon kai kuma ta ce, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amana rasulu bima unzila ilayhi was sama'i zatir rajai. Ka dan shashafa kanka da dawa. Ai ko ga kan da yake yayi zafi. Ya ake Talatu bai ga min da wuri ba? Na san ki da dauriya, ko kanki yana ciwo wai ke ba kya so ki ga na shiga damuwa, sai ki gaya mun. Yanzu haka wataƙila tun jiya kan nan naki yake ciwo. Ni na rasa me ya same ni, ya kamata a ce na gano tun da daɗewa, amma ban gano ba. Amma kar ki damu, bari yanzu nan zan je in samu miki magani. In Allah ya da in kin sha zaki warke. Sai ga ta ce ka ɗan jira tukuna zuwa an jima magani ko zai yi sauƙi. Kun san me yake faruwa? Wallahi daga nan ta warke. Mata, tsakaninku da Allah, haka ne ko ba haka ba ne? Ba magani take da buƙata ba. Abin da take buƙata ƙauna da kula. Wannan shine babban abin da take buƙata. Mazaje da dama suna kuskure a nan, sai su ɗauka in sun tara wa mace buhunan shinkafa da katan katan na taliya da jarkan mai da waye-waye, ai sun riga sun gama da ita. Me ya saura? Babu abin da kai, akwai sauran aiki. Tana buƙatar ka ɗebe mata kewa, tana da buƙatar ta gane ka damu da ita, ka kula da ita, ka ɗauke ta da girma da daraja. Wannan mata suka rasa yanzu, suka fi kowa zama victim na hawan jini, suka fi kowa shiga matsala. Wani ɗan uwa na ce min wallahi ko waya aka bugo wa mai gida, ya ce yakan gane matarsa ce ta bugo ko budurwarsa ce ta bugo. Na ce ya kake ganewa? Ya ce in aka bugo mutum waya kaga ya ɗaga, ya yi tsaki ya kashe, kar ka tambayi kowa, matarsa ce ta bugo mashi. Ta sake bugowa, ya ce wai ni menene haka? Ya sake kashewa. Ta sake bugowa, yana ɗauka babu sallama. Wai saurara, ni na riga na gaya muku duk abin da za a faɗa mu, a faɗa mun kafin in fito daga cikin gida, amma in na riga na fito a ƙyale ni. Ya fara bala'i. To matarsa ce ta bugo. Allah sarki baiwar Allah. Inda yarinyar da yake nema da aure ta bugo, yana ɗagawa ko haushi aka bashi, sai kaga fuskar ta sake, sai kaga haƙoran nan sun bayyana, sai kaga ana wani kama gemu hakan nan, sai kaga yana murmushi, yana fara, yana mutumiyar ce, billahi lazi ita ce. Sai ya ɗaga ya sa a kunne, sai wani makala murya kamar wani sabon ustaz, assalamu alaikum. Wannan yarinyar sace ta kira shi a waya kenan. Amma matar ana ɗaura auren da ta shigo shi kenan, ita ma an zubar da ita. Akwai wacce ke magana da mijin, take cewa mai gida kaman ba kai ba, gaba ɗaya ka canja. Ya ce ban gane ba. Ta ce kamin mai aure kullum da daddare ban bacci sai na ji muryarka. Idan ka tafi ofis a rana ɗaya sai ka min text sau biyar, ka kira ni a waya, message na ƙauna. Yanzu duk wannan ya wuce. Ya tuntsire da dariya ya ce baki da hankali. Ya ce ɗan siyasa ɗan takara ya tsaya ya yi kamfen, ya ci zaɓe, an rantsar da shi, ya shiga ofis, kuma a ce ya sake dawowa baya ya sake sabon kamfen. Wannan ai me yara kuma baya kenan, an wuce wannan ajanda. Yanzu wannan ya mata adalci? Haka ta ɗauka za a yi kamin a yi auren? Ba haka ta ɗauka za a yi. Saboda haka mazaje ku ji tsoron Allah, wannan kular mata suna da buƙatar ta. Abu na uku shine ɗaukan nauyin rayuwarta, Cinta, shanta, tufafinta, kuɗin makarantanta in tana karatu, kuɗin sayan magani idan ba ta da lafiya, kuɗin sayan kayan kwalliya, gwargwadon wadatar da Allah ya baka. Allah bai ɗora maka kai abin da fi ƙarfinka ba, amma gwargwadon wadatar da Allah ya baka, Allah ya kalle ka ya ka iya bakin ƙoƙarinka. Wayannan su ne haƙoƙi guda uku da mace take da su, waɗanda za mu iya dunkula waɗancan haƙoƙi guda 10 a cikinsu. Allah ta'ala ya sa mu dace.
Amin.
A gurguje, rashin ba da wayannan haƙoƙi wasu musifu yake haifarwa. Ba ɗan adam da zai iya ƙirga bala'o'in da ake samu a sanadiyar rashin ba da haƙƙin aure. Amma saboda takaitawar lokaci, na ɗan tsakuro guda 12 kawai, su kaɗai zan ambata a gurguje, daga nan sai in cika wa riga ta iska. Allah ta'ala ya samu dace. Masu gida, ana sakaci ƙwarai da gaske. Muna ma magana haƙƙin girmamawa da mutuntawa da soyayya, ba ma wannan ba. Yanzu haƙƙin ciyarwa da shayarwa da sutura da sayan magani, basic needs na rayuwa, wannan haƙƙin ma mazaje da dama suna ƙyashin baiwa matansu. Ya ma lura da ta zama ba ta da matsalar abinci, ba ta da matsalar tufafi, ba ta da matsalar inda take zaune. Wayannan basic needs da Allah maɗaukin sarki ya ɗora masa, ya ɗora masa ciyar da ita, ya ce liyunfiq zu sa'atin.
لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Haƙƙin ba ta wurin zama, ya ce askinuhunna.
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن.
Haƙƙin tufafi, Allah ya ce wa alal mauludi lahu.
وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف.
Haƙƙin ilmantar da ita addini, ya ce ya allazina amanu qu anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا.
Sai a mata kayan kwalliya, ya ce aw man yunashau fil hilyati.
أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين. Sorry. أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
To hatta waɗannan haƙoƙi da Ƙur'ani ya ambata, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nassanta, wani ya ce ma haqqu zawjatu ahadina alai, ma haqqu zawjati ahadina alai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an tut'imaha idza ta'imt wa taksuha idza iktasayt wala tadrib alwaja wala tuqabbih wala tahjur illa fil bait. Waɗannan haƙoƙi da aka ce a bayar, maza da dama sun yi sakaci wajen ba da waɗannan haƙoƙi. Amma fa shi yana kula da kanshi. Ba namijin da yake wasa da mai zai ci, amma mai matarsa za ta ci wannan ya rage nata. Ba ma shi ya fi ba da haushi ba. Wani yana da hali amma abincinsa daban, abincin matarsa me? Abincin matarsa daban. Shi daga nan zai tashi ya tafi shagalinku, ya yi shagalin shi, ya ce a kawo shinkafa da salat. A ce to, ya ce salat ɗin kada a haɗa mun, ina so a kawo shi filet ɗinsa daban. A ce ba matsala. Ya ce akwai kayan ciki, to a kawo filet ɗaya. Akwai farfesun kaza, iya kawo ɗaya. Ina shayin kunna akwai, to a kawo. Akwai Chapman. Amma yana rigima da matarsa akan naira 300 kuɗin cefa ne. Matar ga yara, har uwarsa tana nan ana dafawa tana ci, amma ba a ma ci albarkacin uwar ba ya inganta abincin gidan. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Iyakarsa a duniya ya turo ɗaɗa ya faɗo duniya. Ɗan in ya faɗo duniya ya rage nashi ya san yadda zai rayu, babu abin da ya shafe shi. Watsar da wayannan haƙoƙi, matsalar da suka fara haifar mana a cikin harkar aure shine bijirewa da lalacewar tarbiyyar 'ya'yanmu. Matsala ta farko kenan. Duk mai gidan da bai ɗaukar nauyin iyalansa, yayi watsi da wayannan haƙoƙin, to ku lura yaran gidan dole su sangarce. Dan me ba za su sangarce ba? Ya kamata ya ciyar da su, bai ciyar da su ba, ina za su je su nemo abin da za su ci? Inda za su tafi nan, a nan za su tuntuɓe da abin da zai lalata musu tarbiyya. Yarinya yarsa ce, bai san tufafinta ba, bai san zaninta ba, bai san ɗan kwalinta ba, bai san takalminta ba, ga 'ya'ya mata da larura, babu abin da ya shafe shi. Uwar da 'yar kaɗai suke fama. Wai sai bayan ta girma ta zama budurwa sai ce mutumin kirki zai baiwa. Ya isa uwar da 'yar dole su haɗa kai su murɗe shi, saboda 'yar Da uwar ba su san tasirinsa da amfaninsa a rayuwar yarinyar ba. Wannan ya jawo 'ya'ya da dama suka bijire, suka sangarce. Mafi yawan yaran da suka sangarce suke yawo a titi, ku gansu suna wanke-wanke a wajen karuwai, ku gansu ko ina suna shiga, wani haccoci yake zuwa neman abinci, ba 'ya'yan kowa ba ne, 'ya'yan mazajen da nauyin da Allah maɗaukin sarki ya ɗora musu suka ƙi su sauke wannan nauyi bayan lura da 'ya'yansu. Allah ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Kai uba da aka haifa wa ɗa, Allah ya ce na ɗora maka ciyar da ɗan da ciyar da uwarshi, na ɗora maka tufafin ɗan da tufafin uwarshi. Allah ya ce kai uba da aka yi wa haihuwa, kai na ɗorawa. Al-mauludu lahu, duk malaman tafsirin duniya sun ittifaqi shine al'abu, shine uba, shi aka ɗora wannan. To ya watsar da haƙƙinsa, bai ɗauki haƙƙinsa ba. Yara za su lalace ko ba za su lalace ba? Yaran za su yi mashi biyayya? Ba za su yi mashi biyayya ba. Za su yi wa uwar biyayya? Ba za su yi biyayya ba. Dole yara su bijire saboda ba su san amfanin babansu ba. Suna ganin abokansu da sauran yara ɗawainiyar da iyayensu ke yi a kansu, amma su babansu ya watsar da wannan nauyi da Allah maɗaukin sarki ya ɗora mashi. Wannan ya jawo taɓarɓarewa da lalacewar tarbiyyar yara. Allah ka gafarta mana. Abu na biyu, yana daga cikin babban matsalar da wato watsar da haƙoƙin aure ya jawo mana, shine kullum yara 'yan ta'adda muke ƙyanƙyashewa. Wallahi ku je ku bincika, mafiya yawan yaran da za ku ga rigimar Boko Haram ta kwashe su, idan kuka yi bincike sai kun samu irin waɗanda iyayensu ba su ɗauki nauyin da Allah ya ɗora musu ba ne. Mafi yawan yaran da ke zama 'yan kalare, 'yan sara suka, 'yan ECOMOG, irin waɗannan yara 'yan daba, in ka je garuruwa kamar Kano, kada ka tambayi kowa, 'ya'yan da iyayensu ba su ɗauki nauyin da Allah ya ɗora musu ba ne. Yaran da kuka suna zama 'yan daban siyasa, ana ba su ƙwaya suna sha, suna bin ɗan siyasa suna sai kayi sai kayi, suna razana jama'a a gari, suna wasa gariyo akan kwalta, za ku ga ba za ku ga 'ya'yan su 'yan siyasan a ciki ba. Ba wani ɗan gwamna da ya taɓa fitowa ya ɗauki gatari ko adda ko barandami ya biyo baban shi yana sai babana ya yi ba. Ba ɗan sanatan da ya taɓa biyo babansa da adda yana raka shi kamfen sai babana ya yi ba. Ba wani ɗan majalisa, hasali ma ba ka sanin 'ya'yansu sai sun zama, sai sun hau kan kujerar da suke so su hau. Sai a lokacin ne za ka rinka sanin 'ya'yansu, sai ka ji an ce wannan ai ɗan sanata wane ne, ɗan gwamna wane ne, ɗan shugaban ƙasa wane ne, ɗan ɗan majalisa wane ne, ɗan kaza wane ne, yana karatu a Cambridge, yana karatu a Texas, yana karatu a Tottenham, yana karatu a wane ne wane ne, yana Chicago. Sai sun hau kan kujerar ma za ka iya sanin su waye ne 'ya'yansu. 'Ya'yan suna can ana ilmantar da su. Suwa ake yi wa wannan? 'Ya'yan talakawa. Wasu talakawan waɗanda zuciyarsu ta mutu, ba su ɗauki matakin da ya kamata su ɗauka na tarbiyyar 'ya'yansu da tsare mutuncin 'ya'yansu da nauyin da Allah ya ɗora musu a kansu na ciyar da su, shayar da su, tufatantar da su da ilmantar da su. Yawanci irin waɗannan yara su ne suke zama barazana ga al'umma a cikin gari. Allah ka gafarta mana. Gashi muka yi rashin sa'a, masu kuɗin anguwa ba sa taimakawa. Muka yi rashin sa'a, gwamnati ba ta ɗauki abin da muhimmanci ba. Muka yi rashin sa'a, matakan da ya kamata a ɗauka ba a ɗauka ba. Uba shine wato principal actor, shine na farko da Allah ya ɗorawa, bai yi abin da ya kamata a yi ba. Dama zumunta yanzu ta riga ta zama abin da ta zama. Dama yanzu babu wanda ya sai wa ɗan wani fada. Saboda haka sangartattun yara da ake ƙyanƙyashe mana ba dare ba rana, dukkansu daga wannan kamfani na mai gidan da bai ɗaukar nauyin iyalansa, daga nan ne wannan bala'in yake sauka. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Bala'i na gaba shi ya haifar da tallace-tallacen 'yan mata. Tallace-tallacen wa?
Mata.
Duk lokacin da kaga yarinya ta ɗauko muruci tana sayarwa, ko ta ɗauko goro, ko ta ɗauko doya da ƙwai, ko ɗan wake da mai da yaji a haɗa shi da kan ɓarawo, ko ta ɗauko, ka bincika tana yawo tana gararan ba a cikin gari, kar ka tambayi kowa, babanta bai ɗauki nauyin da Allah ya ɗora mashi. Haka ne ko ba haka ba ne? Wannan yarinyar za ta lalace ko ba za ta lalace ba? Bari in tambaye ku tsakaninku da Ubangiji. Yanzu yarinya ta ɗauki tallar doya da ƙwai da soyayyun kaji ta shiga garin Kaduna nan tana zagayawa tana sayarwa. Kamin ta saida za ta yi magana da mutum nawa? Eh? Allah kaɗai ya sani. To mu ɗauka mutum 20 kaɗai ta yi magana da su. Gobe ta ƙara fita ta ƙara magana da 20. Nawa?
A sati za ta yi magana da mutum nawa? 140. 140 ɗin nan babanta ya san su? Da Allah, 140 ɗin nan duka za su zama na ƙwarai, ko sai an samu sangartacce a ciki? Da yarinyar bata ɗauko talla ba, hijabinta ta saka da niqab za ta je makarantar islamiyya, yana da damar da zai iya tare ta. Amma yanzu ta ɗauko doya da ƙwai ta kasa, yanzu yana da hurumi yi mata magana ko bai da hurumi? Yanzu yana da dama, officially yana da damar yanzu ya magana da ita. Sai ya zo ya siya yau ya biya, gobe ya siya ya biya, jibi ya siya sai ya ɗan ƙibiya, sai ya ɗan jata da wasa da tsokana, gata cita, abubuwan da bata iya ba. Kamin ka ankara an fara lalata tunaninta. Yarinyar da ke da kunya da natsuwa, sanda ta fara fitowa, idan ba sa'a aka yi ba, wata ran sai ga tana kokowa da saurayi, tana sa hannu a cikin aljihun saurayi, za ta ɗauko kuɗinta da bai bata ba. Wata ran sai ka ganta a ɗakin gaye. Ga gayu suna nan a cikin gari. Wa'annan ɗakunan gwauraye da kuke gani, they are very very dangerous. Idan ba ku san wannan ba, ku san da wannan. Gwauro tazuru ya gyara ɗakin shi, ga ɗan gadonsa 6 by 6, ga ɗan talabijin ɗinsa 17 inches, ga ɗan fridge ɗinsa. Idan ya samu kwalbar Maltina ɗaya saka, sai ta yi sati bai sha ba. Tarko ya naɗa don ya sangarta 'yar wani. Ran da ya lallaɓo wata 'yar mutane ya shigo da ita, ta ga ya goge da tsakar ɗaki, ya gyara gado, ya abin nan, ga ɗan turaren wuta. Bari a duba miki drinks ko za ki sha. Da ya buɗe sai ce, "Oh God, I have forgotten." Ce me ya faru? Ai na manta jiya abokaina sun zo, ai duk drinks ɗin ma sun shanye, Maltina ce kawai ta saura. I don't know whether you can manage. Ta ce a babu matsala. Ƙarya yake yi, Maltina ce guda ɗaya kuma yau tafi sati 3 a ciki. Kamin ka ankara ya shirya mata gadar zare. Iyaye kuma dama an ƙi aurar da ita, ana jiran akwati mai taya. Kamin a samu akwati mai taya, sai a samu akwati mai kafa. Allah ka gafarta mana. Oh, an sa akwati mai kafa. Allah ka raba mu da akwati mai kafa. Me ya kawo wannan? Abin da ya haifar da wannan, uban bai ɗauki nauyin yar ba, uwar ba yadda ta iya, ba ta da wata dabara, ba ta da wata hikima. Dole ita da yar su ci abinci, uban ya ƙi ya ɗauki mataki. Dole ita da yar suna buƙatar tufafi. Ko ita uwar ta yi haƙuri ta shekara da zani ɗaya, ita yar budurwa ce tana fita waje, dole uwar ta ƙuƙuta ta mata sabon zani, ta ƙuƙuta ta saya mata ɗan kwali da takalma. Ba wata hanyar da za ta iya yi. Uba ya ƙi ya ɗauki nauyin da Allah ya ɗora mashi, balle ya sa ta makaranta ya biya mata kuɗin makaranta. Yarinyar ba ta da zaɓi, dole wannan tallace-tallacen za ta yi. Idan ba ta samu wani tsaro na musamman da taimako na musamman daga wajen Ubangiji ba, sai ta zama victim. Kamin ka ankara an lalata ta. 'Yan matan da suka lalace a sanadiyar wannan, banda Allah da ya halicce mu, babu wanda ya san adadin su. Allah ka gafarta mana. Iyaye, ku ji tsoron Allah. Bala'i na gaba da irin wannan watsar da haƙƙi da iyaye suka yi, shi ya haifar mana babban bala'in da muke fama da shi yanzu. Shi ne bala'in mai almajirai da kuke gani suna yawo akan titi da kwanuka suna allazi wahidan da suna neman karatun Ƙur'ani. Mafi yawa iyaye da ke ɗaukan 'ya'yansu da suna an kai yaro makarantar allo, mafi yawa ba karatun ƙur'anin ne targeting nashi ba, rage wa kansa nauyi da rage wa kansa burden. Nauyin da Allah ya ɗora masa bai san ɗauka, shi zai sa daga nan ya ɗauki yaro ya harba da shi Illela can bakin bodar Najeriya da Nijar da sunan ya je karatun Ƙur'ani. Ina so ku gaya min garin da babu tsangayar da yaro zai iya karatun Ƙur'ani. Ku gaya min garin da ba malamin Ƙur'ani a garin. Akwai shi? A arewacin Najeriya ba mu da shi. Komi ƙanƙantar ƙauye a arewacin Najeriya sai ka samu malamin Ƙur'ani. Idan gaskiya ne, dan me ba za a bar yaron a gida ya ci tuwo a gidan babansa, babansa ya lura da lafiyar shi, ya ba shi sutura, ya saya mashi allo, ya rinka zuwa wajen malamin allon yana ɗora masa Ƙur'anin ba? Dan me za a ɗauke shi a cilla shi uwa duniya? Yaro ɗan shekara 5, yaro ɗan shekara 7. Wani abin da ya tada mun hankali, zan je Katsina, na yi dare, sai na tsaya mararraba Kankara. Da na tsaya mararraba Kankara sai na ga wasu almajirai yara ƙanana, wannan bai wuce shekara 7 ba, wannan bai wuce shekara 9 ba, sai na kira su. Na ce kai ku zo, sun tsaya bakin mota suna neman sadaka. Na ce kai ya sunanka? Ya gaya mun sunan shi. Kai ya sunanka? Ya gaya mun. Kai ya sunanka? Ya gaya mun. Na ce daga wani gari kuke? Ɗaya faɗa mun wani gari can cikin jihar Zamfara, ɗaya faɗa mun wani gari, haka suka faɗa mun garuruwansu.
Bayan sun gama, na kalle su duka yara ƙanana. Na ce yanzu kai shekara ka nauna a makaranta? Ɗaya shekara 3, ɗaya shekara kaza, ɗaya shekara kaza. Na ce kai a ina kake? Bai ma san ina yake allon shi ba. Kai fa a ina kake? Na ji karatun da aka yi bai samu karatun izo 3 ba a wa'annan shekaru guda 3. Ma'ana dai karatun babu shi. Na ce yanzu yaushe rabon da ku ci abinci? Lokacin wajen ƙarfe 1 tara da dare, ɗaya yaron ya ce mu har yanzu ban karya ba tun da safe. Idanunsu sun yi ƙanana, ga datti ya canja kala. Na ce kai fa? Ya ce wai shi ya samu ko kunu ne ko menene ya sha da rana. Na ce malamin ku bai ba ku abinci? Ya ce caɗi ya ba mu abinci, in ma muka samu abinci muka zo da shi gida shi zai karɓa. Na yi shiru. Na ce kai eh, da za a kawo ka uwarka ta yadda? Wallahi yaron ya ce mun kwana 3 uwarsa na kuka da aka ce za ta da shi. Kwana 3 uwar shi na kuka. Kenan da Allah wane ne ya ɗauko shi da tsaye-tsaye ya turo shi? Uwar tana son rabuwa da ɗanta. Me yasa baban ya turo shi bai son ya ciyar da shi ko ya ɗauki nauyin shi? Sai na ɗauki kuɗi na ce yanzu idan na baku kuɗi na abinci na kwana uku uku, za ku zauna ku ci gaba da karatu ba za ku fito bara ba? Suka ce eh. Sai ɗaya kalli ɗaya. Sai na ce menene? Sai ya ce ai idan matan malam ta gani za ta kwaci. Na ce za ku iya ɓoyewa? Suka ce za su iya ɓoyewa. Na ɗauki wani ɗan kuɗi na ba su, na kama hanya na wuce. Wallahi har na shiga cikin garin Katsina har dare hoton yaran ne a cikin kwakwalwata. Ku faɗa mun, kun ɗebi yara kun je kun kai wa malami, ba ku kai mai da buhun masara ba, ba ku kai mai da buhun shinkafa ba. In ya yi ƙoƙari ya sa shi a gonarsu su masa noma, wani malamin yaran zai sa su yi bara su kawo masa abinci a gida. Idan yaro ya kuskure, idan malam ya fara dukan yaro da dorina, yaro ya rinka ihu duk duniya ba inda ya sani. Dr. Abdullahi Pakistan yana gaya mu wai wani yaro cikin sanda suke ƙanana suna makaranta allo, yaron ya batar da ko sisi ne ko nawa ne, matan malam ta aike shi ya batar, ta hada shi da malam. Ya ce wallahi da malamin ya zo ya kama shi ya riƙe shi ya fara bugun yaron sai da yaron ya mutu murus murus yaron ya mutu. Ya aje gawar da daddare, da safe aka kira mutane aka yi mata sallah. Ya tashi ya je ƙauyen su yaron ya sa babbar rigarsa ya je. Lafiya? Ya ce na zo ne da muku albishir. Ce wani albishir ka zo ka mana? Ai wane ai ya samu shahada, ya mutu a makaranta. Kun san duk wanda ya mutu a makaranta ya samu shahada, dan aljanna ne. Shi yasa na ce bari in zo muku albishir. Ka je wata yaudara, munafikin Allah. Uwar hankalinta ya tashi za ta fashe da kuka, uban ya riƙe bakin ta ce ke ba a kuka, ba a kuka, in kika kuka ba zai cece ki a lahira ba, ba zai cece ki a lahira ba. Ku ga yadda aka mai da dan adam, yadda dan adam ya koma. Me dalili? Dalili kawai wani bai so ya sauke nauyin da Allah ya dora masa. Idan ba za ka iya ba, wa ya ce maka ka je kai auren ba za ka ɗauki nauyin su ba? Idan ba za ka ɗauki nauyin su ba, wa ya ce ka zama sanadiyar zuwan yaron duniya? Ba a yadda kai auren ba, ba a yadda ka turo yaron duniya ba, sai idan a ranka ka amince za ka ɗauki wannan nauyin sannan ka nemi taimako wajen Allah. Amma idan baka amince za ka ɗauka ba, ba a yadda da wannan ba. To yanzu ga bala'i na ƙarshe ya zo. Kuna jin shi wancan da aka na Jos, abin da na Sokoto ko? Ai kun san shi. Rabaran waye? Kuka. Ko? Yanzu an haɗa kai da wane ne da wane ne da wane ne. Abun ban haushi, wai yanzu Kiristoci ne suka yi foundation. Foundation. Yanzu suna da sun fara rijistan yara almajirai. Da suna maganar ɗaukar nauyin almajiri miliyan 1, yanzu suna maganar za su ɗauki nauyin almajiri miliyan 10. Yanzu coci ce za ta ɗauki nauyin almajiri miliyan 10. Almajirai miliyan 10 nan da za su ɗauki nauyinsu, za su ba su wurin zama, za su ba su abinci, za su ba su tufafi, za su ɗau nauyin maganinsu, za su kawo sana'a su koya wa yaran, za su kawo malaman da za su koya wa yaran boko. Da Allah in tambaye ku, wannan shine target ɗin? Iya abin da za a koya musu kenan? Daga ƙarshe me za a yi? Kiristantar da su za a yi gaba ɗaya. Yanzu gashi har coci ta ɗana tarkon kiristantar da yaran musulmai miliyan 10. Yanzu bala'in da ake ciki kenan. Wayannan in aka je aka kiristantar da su, sai sun fi gaba da musulmi fiye da kowane arni a duniya.
Domin musulmi ne ya haifo su, ya yi watsi da su, ya zubar da su, sannan wani ya ɗauke su ya nuna musu tausayi, ya nuna musu jin ƙai. Irin waɗannan sun fi kowa gaba da musulmi. Sannan sun ɗan san wani abu na Ƙur'ani, su ne za su zama bom ɗin da zai fashe wa Najeriya nan gaba daban da Allah babu wanda sai inda bala'i zai tsaya. Amma abin ban haushi, sai mun yi magana sai wasu su fito da sunan malanta da sunan addini. Kawai mutum ya fito da alkyabbarsa ba guga yana fiki-fiki da ido, wai dole yara su yi wani almajiranta. Akramaka Allah, nuna mana ɗanka guda ɗaya da yake bara da allo. Ina 'ya'yansu suke? Duk malamin da ya ce ku tura 'ya'yanku irin wannan system ɗin, ku ce akramaka Allah, kawo 'ya'yanka a tafi tare da su. Idan bai kawo ba, kar ku yadda. Cin amana addini ne wannan, wannan zalunci ne. Ai ba mu kaɗai ke yin makarantar allo ba, akwai ƙasashen duniya da suke yin makarantar allo. Sudan akwai makarantun allo ko babu? Morocco akwai makarantun allo ko babu? Algeria akwai makarantun allo ko babu? Amma dan me ba irin wannan system ɗin suke yi ba? Ba irin wannan system ɗin suke yi ba. Duk duniya ba inda ake cewa yaro da sunan karatun allo a tarkantar da shi. Yaro ya yi karatun allo abu ne mai muhimmanci, kamar yadda karatun zaure yake da muhimmanci. Ina gaya muku, ba waɗanda suka taimaki addini a duniya kamar malaman allo da malaman zaure, babu a duniya. Imamul Bukhari lecturer ne a jami'a ko malamin zaure ne? Ba ku an samu ba.
Malamin zaure.
Digirinsa nawa? Muslim malamin zaure ne. Imamu Malik malamin zaure ne. Abu Hanifa malamin zaure ne. Imamu na Shafi malamin zaure ne. Ahmad bin Hanbal malamin zaure ne. Ibn Usaimin malamin zaure ne. Bin Baz malamin zaure ne. Albani malamin zaure ne. Jamilu Zainu malamin, duk manyan malaman musulunci nan, mai Qawaidi, mai Ahlari, mai Ashmawi, mai Izziya, mai Risala, mai Askari, Imamu Nawawi, duk malaman zaure ne waɗannan. Akwai waɗanda suka yi musulunci hidima kamar su? Manyan malaman da suka yi wa Qur'ani hidima a duniya.
All across ocean and